Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Duba da yadda mutane suke amfani da WhatsApp, to yau na kawo muku wata hanya wadda mutane wannan abu yana zama musu kama a matsayin fargaba. Mutum zaka ga ya siyi waya, yana da tsohuwar wayarsa, amma me idan zai dawo da sabuwar, zai dawo da WhatsApp ɗinsa kan sabuwar waya, sai ka ji yana cewa shi chatting ɗinsa zai rasa shi, sai ka ji ma abun baya masa daɗi. Ko kuma me an sace maka waya, amma idan ka saka sabuwar ka sake sabuwar waya, zaka dawo da WhatsApp ɗinka kan sabuwar wayar bayan an ɗauki waccan tsohuwar, sai ka ji mutum yana ta tunani shi ya rasa chatting ɗinsa, ya rasa kaza da kaza. To darasin yau zan nuna maka yadda ake yin backup a WhatsApp, yanda idan misali ko da wayar ka ta ɓata ko kuma ka sake waya, duka chatting ɗinka na tsohuwar waya ba zai dinka bata ba. A baya na taɓa koyar da bidiyo makamancin wannan, to amma me na duba wasu 'yan gyare-gyare da na yi a bidiyon na ƙara dawo da shi yanda za ku gyara wannan matsala ta ɓacewar chatting a WhatsApp. Wannan bidiyon zai matuƙar taimaka mutane masu yawan ajiye abubuwa ta cikin WhatsApp. To amma kafin nuna muku wannan abin, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan tashar tawa, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna maka yadda ba za ka dinka rasa saƙunan ka ba ko ka sake sabuwar waya ko kuma wani abu ya faru da wayarka, saƙunan ka na WhatsApp ba za ka dinka rasa su ba. Saboda mutane kaso 99 na mutanen da suke amfani da WhatsApp, wasu hankalinsu baya kawo wannan abubuwan, kaɗan ne suke da lissafin kan cewa ya za ka yi idan ka sake waya chatting ɗinka na kan wannan WhatsApp ɗin ya koma kan sabuwar wayar da ka saka, ko kuma ya koma kan sabon WhatsApp ɗin da ka saka misali, ko kuma kana amfani da wannan WhatsApp business ka koma ɗaya kalar WhatsApp dai, amma mai saƙunan ka su tafi da saƙunan ka duk abin da ka canja WhatsApp ɗinka, ko kuma misali ka goge WhatsApp ɗinka kana so zaka dawo da shi, kana so saƙunan ka na da su shigo cikin WhatsApp ɗin da ka yi. To mutane da yawa duk ba su san sanya ake wayan abubuwan ba. To abu na farko da zaka fara yi idan kana so wannan abin ya dinka yi maka kullum, kuma wannan abin zai dinka ɗiban bayanan ka yana ajiye maka su. Idan misali yau ka gama chatting kan 12 na dare, kawai abin nan zai maka backup, zai ajiye maka duka saƙunan ka daga ranar zuwa ranar da ka fara, saƙunan da suke cikin kan WhatsApp ɗinka duka kullum zai dinka yi maka ajiya, kullum zai dinka maka ajiya. Kaga kenan duk lokacin da wayarka ta samu matsala, to iya ranar daga ranar zaka ga sakunan ka na ranar masu ma sun koma kan sabuwar wayar, ko kuma an sace maka waya kayi wani WhatsApp din, to sakunan naka na duka waccan tsohuwar za su koma kan sabuwar. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo ka danna kan WhatsApp din haka. Kana danna akan WhatsApp ɗinka, sai ka zo nan gurin haka, digon nan guda uku, sai ka danna. Kana danna ga guri da aka rubuta settings nan gurin, sai ka danna akan settings. Kana danna akan settings, ga guri da aka rubuta chats, sai ka zo me, sai ka danna akan chats ɗin nan. To menene abin yi a nan gurin? Abin da zaka yi shine ga guri da aka rubuta aka yi nufin da chat backup. Wannan abin da ake nufi da backup, kamar ka ajiye abubuwan ka ne ba tare da sun bata ba, kamar kana ajiye su a cloud ne. Ban san ya zan faɗi cloud da Hausa ba, amma mai yin hakan ba zai sa sakunan ka su bata ba. Idan kai wannan abin, sakunan ka suna sama, duk lokacin da ka sake waya kawai sakowa za su yi direct su shigo kan sabuwar wayar da kai. Kawai sai ka zo sai ka danna akan wannan chat backup ɗin nan. Kana dannawa akai, menene abin yi a nan gurin? Da yawa idan kuka duba WhatsApp ɗinku, idan ba kwa yin backup, za ku ga nan irin an rubuta Google account, amma me babu email a nan gurin. Za ku gan shi an ce maka ka saka email. Kwata-kwata da yawa ba sa saka email. To idan ba email a nan gurin, backup din ba zai yiwu ba. To zai nuna maka ka saka email. Ni na riga na saka nawa ne, shi yasa ku ga email ɗina ya fito, amma wanda bai da shi zai ga an ce masa ya saka email. Kawai sai ka danna akan nan gurin. Kana danna zai nuno maka jerin duka email ɗin da suke kan wayarka, sai ka zaɓi email ɗinka naka na kanka, a wanne kake so ka dinka ajiye wannan saƙunan. Misali ni yanzu na zaɓi wannan email ɗin Mahaditech 2020 a matsayin wanda zai dinka mun, ko kuma misali bari in ce na ɗauki wannan this is Mahadi ɗin nan a matsayin wanda zai dinka ajiye min saƙuna na WhatsApp. Idan na sake waya da na saka email ɗin ya dawo, sai in danna a kansa. Ina danna, kun ga abin da zai, kun ga authenticating, zai ce ka ba wa WhatsApp dama ya dinka ajiye saƙuna akan email ɗinka. Shine abin da ake nufi a nan gurin. Kawai sai in ce allow haka. Kana danna allow, to yanzu duk saƙunanka da suke kan WhatsApp ɗinka za su dinka komawa kan can. To amma menene abin yi? Ba a gama ba. Abin yi shine, kun gani back up over, yawanci za ku gan shi akan over wifi, sai ka dawo da shi kan nan gurin, sai ka dawo da shi kan wifi da kuma cellular data. Idan ka bar shi akan wifi, sai dole an kunna maka wifi sannan saƙunanka za su dinka Ajiyewa za ka dinga ajiye saƙunan ka koda babu wayar za su dawo, amma me ka dawo da shi kan WiFi ko cellular. Idan ka samu WiFi zai maka backup, idan kuma ba WiFi zai maka amfani da data ka. Tunda me mu da yawan mu mun fi amfani da data, kawai sai mu danna akan nan gurin. Idan mun samu WiFi ko kuma data, tunda data mai mata fi yawa dai abin da muke, kawai sai mu danna anan. To zai dinka yawanci idan ka fi amfani da data, kawai zai dinka amfani maka da datar ka ta kan waya, yana maka backup, yana ajiye maka wayannan saƙunan. Yanzu kun gani nan gurin gashi nan include video. Idan kana so har bidiyoyinka na kan WhatsApp su dinka ajiyuwa, sai ka zo sai ka danna a nan gurin ka kunna. Amma a shawarce, kun gani yanzu bidiyoyi na 144 MB zai ci min data sosai. Yawanci bidiyo gaskiya ni ban cika yin backup ba, amma mutumin da yake son har bidiyon sa su tafi, kawai sai ya zo nan gurin sai ya kunna. Kowa ya danganta da ƙarfin arzikinsa na iya kula da wayarsa da irin datar da yake iya sawa. Sai ka zo sai ka danna akan nan, to zai maka backup har bidiyo. Da ka yi haka kawai, yanzu misali ina so ne backup din chat ina na yanzu, kawai sai in zo sai in danna backup. Ina dannawa, to zai min wayannan abubuwan duka, zai ajiye min saƙuna na. Kun gani yana ƙoƙarin ya ajiye min saƙuna na kan WhatsApp ɗina akan wannan email ɗin nawa. Kun gani yana yi, zai fara yi 214 MB zai ya fara yi. To duk lokacin da na zo na saka email ɗina ko na sake sabuwar waya, kawai wannan gurin zan zo sai in saka wannan email ɗin da na yi wannan backup ɗin, to kawai zan ga saƙuna na duka suna dawowa. To wannan shine yadda za ka yi ba za ka rasa saƙunan ka ba. Idan kana so kuma yanzu idan ka duba nan, kun gani backup to Google Drive, yaushe kake so ya dinka yi? Kullum kake so ya dinka yi ko kuma wata? Kun gani za ka iya cewa a wata ya yi maka ko kuma a sati, a kullum. Wannan daily yana nufin kullum, weekly yana nufin sati, monthly yana nufin a wata. Amma a shawarce ga mutumin da komai zai iya faruwa da waya, ka saka shi a daily, ma'ana kullum ya dinka yi maka, tunda wani kullum wani yana kasuwanci da harkarsa, yana kasuwanci da wayarsa, kuma tsautsayi yana iya faruwa da wayarsa a ranar a ɗauke ko wani abu ya faru da ita. Amma idan ka saka a kullum, to duk chatting ɗinka na ranar ma zai maka backup, zai ajiye maka. Idan ka sake waya ko kuma wayarka ta samu matsala ko WhatsApp ɗinka ya samu matsala, kawai zai ɗauko maka daga ranar ma, shi ma zai maka wayannan abubuwan. To wannan shine da ake yin backup na chatting, ba za ka taɓa rasawa ba. Ka yi la'akari da wayannan abubuwan da cellular data. Yanzu ka je ka duba wayarka, idan ka yi yanzu, idan baka da shi, ka je ka saka email a nan gurin, ka saka wa WhatsApp ɗinka, to daga nan zaka ga saƙunan ka sun daina ɓata. Gashi nan yanzu yana mun backup, yana saka min duka data ta akan wannan email ɗin. To duk lokacin da na tashi su dawo da WhatsApp, zai iya tambaya ta in saka email, ko kuma ya gano email ɗina, sai in zaɓi email ɗin da na san na taɓa yin backup, wannan ɗin kenan. To kawai saƙunan duk za su faɗo kan WhatsApp ɗina ba tare da na rasa komai ba. To wannan abin yana da matuƙar amfani. Ku saka email ɗinku a nan gurin, sannan ku zaɓa kullum ya dinka yi muku backup. Sannan sai nan gurin idan kana so ya dinka maka da bidiyo, so sai ka kunna nan gurin. To wannan shine yanda ba za ka taɓa rasa chatting ɗinka na WhatsApp ba. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi ne bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Na gode.